To fa, kamar yadda kuke gani, wannan dai shine hotuna ko kuma in ce bidiyon da ya ɗauki hankali, musamman ma a shafukan sada zumunta. Nan dai shugaban ƙasar Burkina Faso ne, wato Kaftin Ibrahim Traore, bayan ya koma gida a jiya, sannan yau ya halarci wasan ƙwallon ƙafa. Idan dai ba ku manta ba, a jiya ne Asabar shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya halarci wani gagarumin taro wanda aka yi shi a babban birnin Yamai da ke jamhuriyar Nijar, wanda wannan taron ya tattauna muhimman batutuwa, wanda a ciki har ya bama shugaban ƙasar Mali, wato Assimi Goita, shugabancin ƙungiyar AES. Sannan shugaban ƙasar Nijar Abdulrahman Tchiani ya tabbatar da cewa su fa ba za su taɓa komawa ƙungiyar ECOWAS ba. To sai dai an hango shugaban ƙasar ta Burkina Faso Ibrahim Traore bayan komawarsa gida a yau da safe ya halarci buga wasan wani ƙwallon ƙafa wanda ya ɗauki hankali, inda ake ganin bayan ya zo ya yi wannan ziyara, alamu sun nuna ya gaji, kamata ya a ce ya huta, amma sai aka gan shi a filin ƙwallo yana yin tamola. Tabbas wannan bidiyo ya ɗauki hankali kuma ya zagaye shafukan sada zumunta. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya kare mana shugabanninmu, ya haɗa kawunanmu, ya kuma zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin.